Tafsir na wannan sura ta Suratul Nisa da ake gabatarwa a daidai wannan lokaci. To, a jiya malam ya karanta mana har zuwa ƙarshen aya ta 102 a cikin wannan sura. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 103. Allah ya mana muwafaqa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, fa idza qadaytumus salata, idan kuka idar da sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, to ku ci gaba da ambatan Allah madaukakin sarki a halin da kuke tsaye ko lokacin da kuke zaune, wa ala junubikum, har lokacin da kuke a kishin gide. Fa idza ma'anantum, idan kuka nutsu, kuka samu nutsuwa, kuka fita daga cikin wancan tsoron da kuka samu kanku a ciki, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to fa idza ma'anantum, idan kuka samu nutsuwa, fa aqimus sala, to sai ku yi sallah yanda take, tunda wancan yanayi din ba yadda take, an canja mata yanayi ko an canja mata adadi, an rage adadinta. Inna salata, Ubangiji ta'ala ya ce, hakika ita sallah, kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, ta kasance a farlantawa akan mu'minai bisa lokuta daki-daki da aka yankewa, aka haddadewa kowace sallah. To wannan aya din Ubangiji ta'ala ya kawo ta ci gaba ko ƙarin bayani dangane da wancan bayanan da aka yi na abin da ya shafi sallar kasro ko sallar tsoro, mutum ya sami kansa a yanayi na tsoro a wajen yaƙi ko a tafiyensa na neman wato na neman halalinsa. To duk gaba ɗaya in ya sami kansa cikin tsoro yana iya irin wannan sallar da aka lissafta, ba ta keɓanci yaƙi ba ne kadai. To shi sa Allah ta'ala ce fa idza qadaytumus salata, idan wato kuka idar da sallah, idan kuka gama wannan sallah din da duk sauran salloli ma da kuke yi, to kada bawa, wannan ayan tana nuna cewa kada bawa ya mai da alakarsa da Allah madaukakin sarki cewa kawai sai waɗannan lokuta guda biyar da ake gabatar da sallolin farilla shine kawai zai zama yana da alaka da Allah. Kamar yadda wasu suke so a yi, ya zama musulmi kawai ya je masallaci ya yi sallah, in ya fito shi kenan ba ruwansa da addini, ko in ba lokacin sallah ba, harkar kasuwancinsa babu zancen mai Allah ya ce, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. A harkar gudanarwar ofis ɗinsa babu maganar mai Allah ta'ala, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Allah ta'ala ya ce ba haka ba ne ba. Yanda tsarin yake, ko kun yi sallah ba alaƙar ku da Ubangiji kuma ta yanke ba kenan. A'a, za ku ci gaba da ambatan Allah. Wazkurullaha, ku ci gaba da ambatan Allah. Yan ce ambatan Allah wato yana ɗaukan abubuwa da dama. Mafi girma daga cikinsu shine wato ainihin ambatan Allah kashi uku. Ambatan Allah wanda muka fi sani da baki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kada ka bari harshenka ya bushe, ka bari koyaushe harshenka yana danye da ambatan Allah. Wannan koyaushe harshenka Ya zama yana ambatan Allah madaukakin sarki. Kaga kenan akwai ambatan Allah a abin nan a cikin harshe, sannan kuma ya zama a zuciyarka ma akwai ambatan Allah. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka bi waɗanda muka kautar da zukatansu ga barin ambatan, wato ba su tuna mu, duk abin da za su ba su tuna Allah su bari ba, ko wani abu da za su yi na alkhairi in suka ji suna nauyin kafa yinsa, ba za su tuna ladan da yake a wajen Allah madaukakin sarki su ji ƙarfin gwiwa yi ba. Wannan duk sunansa zikiri. Wannan ka ji wani abu da za ka aikata ka tuna Allah madaukakin sarki. Alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, sune waɗanda in sun aikata wani abu ko suka yi wani abu wanda yake saɓanin abin da ake so su yi, in sun yi niyyar yi sai su tuna Allah, ko ma sun yi din sai su tuna Allah. Fastaghfiru li dhunubihim, sai kaga sun zo suna neman gafara cewa Ubangiji ta'ala ya gafarta musu zurban su abin da suke. Kaga wato ainihin wannan ma zikiri ne. Sannan wato ya zama zikiri da gaban mutum, mutum ya dinga aikata duk abin da zikirin bakinsa yake fada, ya dinga aikata abin da zikirin zuciyarsa yake fada, sai zama rayuwar mutum gaba ɗaya ta zama zikiri kenan. Shi sa Allah ta'ala a nan gurin ya ce to ku ci gaba da ambatan Allah irin wancan nau'o'in da ambatan Allah madaukakin sarki qiyaman, lokacin da kuke tsaye. Ko mai mutum yin wani kana jiran wani abu, za ka zo ka bi layi ne, maimakon kai shiru kamar yadda Bahaushe ya ce kai ta karanta wasiƙar jaki a azzakumullah, to sai ka ɗauko wani zikiri kai ta yi, kai ta ambatan Allah madaukakin sarki. Dama kana da wata haddan wasu ayoyi, wasu surori, ɗauko su kai ta karantawa, ka ɗauko kai salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tasbihi, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Qiyaman kana tsaye ɗin nan, ko in a halin tafiya kake ba, zaka tafi makaranta daga gida, daga makaranta, daga gida zuwa makarantar nan, zaka iya yin zikiri nawa, guda nawa zaka yi. Zaka tafi daga gidanka zuwa kasuwa, kafin kantinka zikirin da zaka yi da yawa, kafin wajen aikinka zikirin da zaka yi da yawa. Bisa wani bawan Allah da aka tambaye shi aka ce masa, wai minti nawa kake yi daga gida zuwa kantinka? Sai ce idan da gosulo a gari ina yin tasbihi guda kaza, idan kuma ba gosulo a gari ina yin tasbihi kaza. Mana shi ba mintunan ne ya dame shi ba, ko ba mintunan yake lissafawa ba a wajen tafiyarsa a ofisinsa ko tafiyarsa wajen harkar kasuwancinsa. Yana kallon cewa in ya fita maimakon yi shiru sai imoru wannan lokaci ne, ya zama tafiyarsa ma zikirin Allah madaukakin sarki yake. Shine Allah ta'ala ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, ko kuma a zaune kake, wani lokacin kana zaune a kantin naka ko a ofisinka ko a wajen koyon sana'anka da sauransu, mutum yana zaune ɗin da wani lokacin ba abin da yake. To ya kamata ya zama ko da ba zikirin ya zama kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi ba, amma koyaushe ka tuna to ya kamata ka zikiri, ya yi subhanallah, la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kai salati, kai istighfari, musamman istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya zama bakinka da jikinka da gabanka, jini da tsokanka da jijiyoyinka duk su saba da zikirin Allah. Akwai mutanen da za ka gani Ubangiji ta laye musu wannan baiwa, koyaushe kaiwa da kawowansu za ka ji zikiri suke. Wani lokaci in shiru suka yi, za ka gani in ka kula da bakinsu, musamman waɗanda suka zauna da su suka lura da kaiwa da kawansu, za su ga zikiri suke. Kuma za ka lura cewa a maganganunsu, wato ko menene aka faɗa, akwai abin da za su faɗa na zikiri, akwai abin da za su faɗa na zikiri. To wannan abin saboda yau da kullum da suke, yau da kullum, yau da kullum da suke, har abin ya zama jikinsu. To kai ma kuma in ka zo kana yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, wato za ka gani abin kai ma ya zo ya zama jikinka, har kana yi ma ba tare da ka ɗaura ɗamarar yi ba, saboda jikin naka ya saba, bakinka ya saba, zuciyarka ta saba, duk gaba ɗaya gabanka wato ainihin sun saba. Allah ta'ala ya gafarta wa malam, yana ɗaya daga cikin mutanen da wannan zikiri ɗin ya bi jininsu. In kana magana da shi, kana tsaye kana magana, za ka gani bakinsa yana motsi. Kuma duk abin da ka faɗa, in ka faɗi wani abu da ya ba shi wuce, inna lil astaghfirullah, ya ce subhanallah, So duk abin da ka faɗa, in abin mamaki ne, duk abin mamaki ne, a ce mala ai ka ji ashe abu kaza da kaza, subhanallah, subhanallah. In ya tashi ko ya zauna, la ilaha illallah. Ko yaushe duk abin da kai, in wani zuwa kai da wani abu wanda yake na murna ko na abin nan da zai murna zai faɗi, akwai abin da zai faɗa na zikirin Allah da kuke. Dan wani abu na tashin hankali ne, yanzu da zaka ji akwai abin da zai faɗa. To yau da gobe wannan ya zama abin nan jikinsa, jini da tsokarsa, musamman alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ko yaushe, ko buɗe ƙofa ya rufe, to alhamdulillah. In tafiya aka yi wani waje aka je aka dawo, ce alhamdulillah, yanzu mun gama da wannan kuma saura na gaba kuma. Ko mene? To in kana yi kai ma yau da gobe, yau da gobe, zai ga ya zama jini, ya zama jiki. Shine abin da Allah ta'ala yake cewa fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, ku ta ambatan Allah kuna tsaye, kuna zaune, wa ala junubikum, har an kuna kishin gida ba. Wannan yasa malamai suka ce ya halatta mutum yayi zikiri ko da a kwance ne, har karatun alkurani. Idan kana karatun alkurani kana zaune ka gaji, ya halatta ka kishin gida ka ci gaba da karatun alkurani. Ko ce a ya zaka ka kishin gida kana karatu kamar baka girmama Qur'ani ba? Allah ya ba da wannan dama cewa wa ala junubikum, in kana karatun alkurani kana zaune ka gaji, zaka iya ka kishin gida ka ci gaba da karatun alkurani ka. Duk da shi ma yana cikin zikiri ai. Shi ne ma babban zikiri. Allah ta'ala ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Wannan alqur'ani shi zikirinka ne kuma zikirin abin nan mutanenka ne, al'umarka. To kaga shi ma yana cikin zikiri. Kuma Allah ta'ala ya ce ku yi zikiri kuna zaune ko kuna tsaye ko kuna kishin gide. Sauran zikirai ma duk ya halatta mutum yana iya yin su wato ainihin lokacin da yake a kishin gide. Kuma mutum yana iya yin duk waɗannan azkar ɗin in yana da tsarki. Abin da ya fi kenan ya ambaci, mutum ya ambaci Allah yana da tsarki. Shi sa wato musulmi abin da ake zato gare shi ko shi zama yana cikin tsarki. Ba sai lokacin sallah ya matso bari mai alola. A'a, ya kamata kai kowace kana cikin tsarki, ba dole ba ne. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya zo ya masa sallama, yace assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amsa masa ba. Sai ya gan shi ya taba bango ko ya taba kasa yayi taimama. Yace masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace ya Rasulullah, baka amsa ce abin da yasa ba amsa maka dazu ba, ba ni da alola, ni kuma na fi son in ambaci Allah ina da alola, ina da tsarki. To kaga kai ma zaka fita kai ta sallama ko zaka fita kai ta ambatan Allah. To abin da yafi ka dinga ambatan Allah nan kana cikin alola, musamman in Allah madaukakin sarki ya hore mutum zai yi duk lokacin da alolansa sakari yana da dama yayi ya sake yin alola. Kar ka jira cewa ai ita alola ta sallah ce, sai lokacin sallah zaka yi alola. A alola wata ado, wani ado ne na mumini, ba shine abin da zai bambance wato al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lahira ma da sauran al'ummai ba. Yace ban ga ƴan uwana ba. Sai su waye ƴan uwanka ya Rasulullah? Ba mu ba ne. Yace a wasu mutane ne da za su zo a ranar, ni ban gan su ba, ba mu haɗu da su ba, amma sun yi imani da ni, sun gaskata ni, suna so na, suna ƙaunata, ni ma ina son su, shi yasa nace musu ƴan uwana. Ce to ya Rasulullah, ya zaka ga gane su a lahira bayan baka gan su ba, ga kuma turmutsun mutane da za a zo a taro a lahira, ya zaka ga gane su? Yace yanzu da mutum yana da dokuna, duk yawan dokunan da yake da su, in kala ɗaya ne, amma akwai wasu da suke masu fari biyar, fuskan su fari, ƙafafuwansu guda huɗu farare. Yanzu duk baƙaƙen dokunan nan duk yawansu, in waɗannan suka shiga cikinsu za a gane su ko ba za a gane su ba? Ai suka ce za a gane su. Yace to haka su ma waɗannan suke, gurral muhajjalin min atharil wudu, suna da wannan farare biyar saboda gurbin alola da suke da shi. Saboda haka in mutum ya sami dama, ko yaushe zama yana da alola, ko yaushe zama da, saboda a cikin zaman ka kafin lokacin sallah zaka sami lokacin da zaka yi ta ambatan Allah. Sannan kuma wannan wani kariya ne ma daga shaidan da kuma shaidanu irin waɗanda suke zuwa su cutar da mutum, sihiri da sauran abubuwa irin waɗannan abubuwa. Alola kariya ce ga irin waɗannan abubuwa. In dai mutum yana lazimtar alola koyaushe, yana da wahala irin waɗannan abubuwan ya zama da sun cin masa ko sun ci nasara a kansa.
Saboda haka in mutum ya ambaci Allah lokacin yana cikin tsarki na alola, abin da ya fi kenan. Kuma ya halatta kuma ya yi ko da bai da tsarki. Dan yana iya yiwuwa wani ba zai sami wannan daman ba saboda yanayin aikinsa ko yanayin lafiyarsa. Akwai wanda ko ya yi alola zuwa wasu 'yan lokuta alolan za ta kare, ko ya yi alola zuwa wasu 'yan lokuta alolan za ta warware. To kaga wannan ba zai zama ko a sallah ba ce masa koyaushe da ya yi alola ya tafi daga wajen alola kafin ya zo masallaci alolarsa da kare, ya koma a guje ya sake yi, ko ya wani lokacin sai ya zo masallaci ma ya shiga sau sai ya sake juyawa ya tafi alolarsa ta kare. Wannan ba haka aka ce maka ba addini. In ka zama da kana da lalura kenan, in ka je kai alolarka, in ka to masallaci ka to kai sallarka, ko me yake fita. In ka fara sallarka, in ka zama mai irin wannan ɗabi'a din, ko me zai fita jikin ka ci gaba da sallarka. Ba ce ka zo kana fara sallah, wanda ya fara sallah alolarsa ta kare zai canza sallah, wanda wannan ba ɗabi'arsa ba ne ba. Ya zo ya fara sallah sai kawai ya ji wani abu ya zo haka nan kuma kwatsam ya yi hutu, to shikenan yanzu wannan kaga ba ɗabi'arsa ba ne, sai yanke sallarsa ya je ya canja alola. Amma wanda abin ya zame masa jiki ya zama darura kenan, in ya zo ya fara sallah ya ci gaba da sallarsa har ya gama. Wani lokacin sau da yawa ma shaiɗan ne, kuma shaiɗan ɗin yana daga cikin hanyar magance wannan shaiɗancin nasa, ya ga baya hana ka yin sallar, don da yana so ya zo ya ta kawo maka tashwishi ne, yana kawo maka rudani, ya ce maka alulaka ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda ma yake zuwa ya hura duburan mutum, zai ce to kaji kayi tusa, ya ce to kar ka yi la'akari da shi, in dai ba kai ka ji ƙarar fitar hutu ɗin ba, ko kuma ka ji warin fitar hutu ɗin, to wannan tabbas kenan. Amma ita shari'a da ibada da ake ana yi ne akan abin da yake na tabbas, ba abin da yake na kokonto, kana kokonton ko alolanka ya ta kare ko bata kare ba, ko me, ka ci gaba da ibadanka kana nan akan alolanka. To saboda haka sai zama wanda yake da dama yi, wanda bai da dama ko yake da wannan lalura din, to shi ma ba haramta masa ambatan Allah ba, ba haramta masa har karatun Alkur'ani ba. Dole aka ce in mutum zai karanta Alkur'ani dole sai ya yi alola ba. Yayi alola shine akmal wajh, ya fito da fuska mafi kyau da ake so a ambaci Allah. In bai samu ba ya ci gaba. Mutum yana zikiri ko yana karatun Alkur'ani, alolarsa ta kare, in yana so ya je ya canja alolarsa, in yana ganin abin zai masa nauyi ya ci gaba da karatun Alkur'ani. Don ba sharaɗi ba ne karatun Alkur'ani cewa dole sai mutum ya yi yana da alula. Sannan sauran zikirai ma ba sharaɗi ba ne cewa yin sauran zikirai na ambatan Allah madaukakin sarki sai mutum yana da alula, musamman tunda Ubangiji ta'ala ya yi nuni akan cewa mutum ya zama da halin da yake kai ya zama yana iya yin wato zikiri. Dama wannan shine hali uku da ɗan adam yake iya samun kansa shi, ko dai ya samu kansa yana tsaye, ko ya sami kansa yana zaune, ko ya samu kansa yana kishin gide ko kwanci. To duk kaga halin da mutum zai sami kansa kenan gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin zikirin da Allah yake magana a nan, ya zama duk abin da mutum zai yi akwai zikirinsa. Zai fita gida akwai abin da din zikirin gida, in tafiya yake yin yawo tudu akwai zikirin tudu, in yayi gangara akwai zikirin gangara, in ya ga abin da ya bashi mamaki akwai zikirin ban mamaki, in ya ga abin da ya bashi tsoro akwai zikirin, in ya hango wasu ma da zai ba su tsoro, kana da mashin ɗinka wata ba lamba kuma ga ka hango su a danja, ba akwai zikirin da aka ce Allahu ya inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, ko sai kai ƙoƙari ka saka lamban ka a mashin ɗinka, domin doka ce, kuma bin doka wajibi ne. Kafin ka saka kuma ka ga masu kama sai kai addu'a, sai ga ka zo ka wuce sun shagalta da wani abu. To kenan ko menene akwai zikirin da aka sa maka. Inda ma baka yi wasu ƙarin zikirirrika ba, kawai ka zama cewa wato duk lokacin da ka sami kanka akan wani abu zaka hau abin hawa, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrin. Ka fito gida kai addu'an fitowa, ka ga mutane kuma kai musu sallama, ka wuce wannan kai musu sallama, kaga duk wannan menene? Zikiri. Duk zikiri ambatan Allah madaukakin sarki ne. To Allah ta'ala yake cewa fadhkurullaha, ku ambaci Allah madaukakin sarki, qiyaman wa qu'udan, kuna tsaye kuna zaune, wa ala junubikum, ko kuna kishingide kuna kwance. Fa idza ma'anantum, idan kuka sami nutsuwa kenan, waɗanda suke in khiftum suke da cikin tsoro, To in sun sami nutsuwa, yanzu ba magana ake yi fa in an samu nutsuwa a yi zikiri ba. Ai lokacin da baka cikin nutsuwa, lokacin da ya kamata kai mai kenan? Kai zikiri. Lokacin da ya kamata ka fi buƙatar zikiri kenan. Lokacin da wani zai kawo maka hari, lokacin da wani yake dakonka, ai lokacin da za ka yi zikiri kenan. Shi sa ko mace da take yin al'ada, da aka yi magana a lola ɗin nan, ko matar da take al'ada ba a cire mata yin zikiri ba. Hasali wato da mace tana yin sakaci da zikirai da take yi, azkarus sabahi wal masa, wani lokacin tana yin shan ruwan tsuntsaye, ta yi wata ran ba ta yi wata ran ba, to ya kamata lokacin da take lokacin al'ada katte wannan wasa da zikiri, domin wani lokaci ne wannan da zai iya ba wa ma shaidanu su kusance ta a lokacin. To a lokacin da ya fi buƙatar katanga kenan, lokacin da ta fi buƙatar ta samu wa kanta tsari kenan, kuma duk zikiran suna ba wa mutum tsari. Saboda haka kenan ta yi ta ambaci Allah madaukakin sarki a lokacin da take cikin tsarkinta ko lokacin da take cikin al'adanta. Maganan karatun Alkur'ani ne malamai suke da mabambantan ra'ayuka, suka ƙari junansu ilimi. Wasu suna ganin za ta yi, wasu suna ganin ba za ta yi ba. Wasu suka yi tsakatsaki, suka ce in akwai buƙata, malama ce da take koyarwa, yanzu malama tana koyarwa, lokacin al'adar ta yazo za ta daina koyarwa ne ta jira sai lokacin da al'adar ta, ko ɗalibar da take koya, ita ma ga ba za a shirya cewa ko lokacin da take al'ada shikenan ba makaranta ba, ba karatu, sai lokacin da al'adar ta ta ɗauke. To duk waɗannan sai wasu malamai suka zo a tsakiya suka ce to wannan za a iya. Wasu suna ganin cewa dan tana al'ada ba abin da ya hana, ba wani nassi tabbatacce tsayayye kai tsaye da ya ce mata wato ainihin ba za ta karatun Alkur'ani babu. So waɗanda suka ce mata kuma sai sa suka ce ta yi kawai, ta ɗauki Alkur'ani ta karanta, ta koyar, ta yi karatunta. Waɗanda suka ce wato ainihin kar ta yi, su akwai nasoshin da suna kallon su, wato waɗannan nasoshin kamar sun nuna cewa wato kar ta yi, duk da kamar yadda aka faɗa cewa nasoshin su ma kansu da suka kawo ba suna faɗan kar ta yi ɗin ba ne wato ainihin kai tsaye. Saboda haka akwai ɓangaren ɗaya, akwai ɓangare ɗaya, to sai a ɗauki tsaka-tsakin. Tsaka-tsakin khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amuran a ce in haka kawai ne ba abin da za ta yi misali da Alkur'ani, ba ce tana al'ada ta ɗauka ta ta bubbuɗa ba ko ta riƙe shi tana jujjuya saboda yanzu al'ada take. Amma in akwai buƙata, yanzu tana zaune ne ma tana hadda, tana hadda, wani guri ya tsaya cak, ta yi ta yi ta ciro shi ta kasa, to amma kuma tana al'ada, za ta iya ɗaukan Alkur'ani ta duba ta ga yadda ci gaba yake, ta ci gaba. Ko kuma a ce malama ce da take koyarwa, sai ta ɗauka ta buɗa ta karanta wa ɗaliban ta gama ta aji. Ko ɗaliba ce da take koya, in lokacin al'adar ta yi ana koya mata, ta ɗau Ƙur'ani ta buɗa ta abin nan. Abinda waɗanda ake cewa ba za ta taɓa ba cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, ko malamai da yawa suka ce a'a, la damirin nan ba yana koma kan Alƙur'ani ba ne ba, yana komawa kan Lauhil Mahfuz ne. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun, la yamassu al-kitab al-maknun illa al-mutahharun. Kuma mutahharuna waɗanda aka tsarkake su ne mala'iku kenan. Da in an ce in mai tsarki ne ba mutahharuna za a ce ba, za a ce illa tahiruna. To kaga shine za a ce kai mai tsarki, tahir, wanda mai tsarki ne, wanda ba mai tsarki ba, amma mutahhar wanda yake an tsarkake shi. To shi sa malamai dai sun kari junan su ilimi a wannan matsala. Shi sa ba za a ce wannan ba ko wannan, amma tsakatsaki din inda akwai buƙata shi ma za ta iya ɗauka ta duba. Amma karatu kuwa wannan za ta yi ta karanta Alkur'ani, za ta yi ta karanta azkar, ta karanta duk sauran addu'o'i da za ta yi karantawa. To yanzu fa idat ma'anantum, yanzu ba maganan zikirin ake ba, maganan tsoron can, domin kishiyar nutsuwa shine tsoro, kishiyar tsoro shine nutsuwa. Kaga yanzu ba maganan zikiri ake ba, shi zikiri a halin nutsuwa da halin tsoro da halin firgici duk ana yin sa. Lokacin da ya kamata ma kai dage da yin sa kenan. In aka ce ga alladhina qala lahumun nasu Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da aka zo aka ana so a tsorata sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai ga can an muku gangan ko an yi taron dangi, za a zo a afka muku. Zai suka imanin su ya karu, suka ce ai mun san komai, Allah ta'ala yana tare da mu, zai ba mu kariya. Sai suka yi zikiri, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kaga lokacin tsoro ne, dan an ce ga taron dangi nan, ga gangan ko nan ya nufo su, sai suke zikiri. Kenan lokacin da mutum yake cikin tsoro, yake cikin fargaba, lokacin zai ƙara zage dantse wurin yin zikiri. Kenan nan ana magana ne akan in aka sami nutsuwa na tsoro, sai Allah ya ce fa aqimus sala, to yanzu ku cika su sallah. Mana yanayi ya kai an ce salatul khawf, ana iya yanayi ya sa a yi ta raka ɗaya, raka ɗaya tal, shikenan kuma. To yanzu tsoro ya tafi kuma, in mazaunin gida ne sai yi ta raka rakoyin ta raka huɗu, mai raka huɗu ce. Idan kuma wanda yake tafiya ne, ya yi ta kasuru, raka biyu yadda aka dora masa. Shine fa aqimus sala, sai ku yi sallah yadda take yanzu, ba tare da rage wani yankinta ko wasu rukunanta ko adadinta ba. Inna salata, hakika ita sallah ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya wajabtawa bayi su yi, wata ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa abin da yake bambance mumini da kafiri, bainal muslimi wa bainal shirki wal kufri, tarkus sala. Barin sallah ita ce take bambanta mumini da shi. Su zaga da yawa mu a nan ƙasashen mu, in mutum ya musulunta ma, an za a baka labari ya musulunta, cewa za yanzu ya yi sallah. Ko in mutum ba musulmi ba ne, a ce wannan marasa sallah ne, ba su sallah. Kawai shi kenan, ba su sallah, ba mai ba ne, ba musulmai ba ne. Wane yanzu ya yi sallah, ya musulunta kenan. Saboda ƙashin bayan addinin sallah ita ce sallah. Shi sa saboda mahimmancin ta, kaga duk hukunce hukunce aiko da su ake ko kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, azimi ko wa aqimu salata wa atuz zaka. Amma da za a ba da sallah, sai da aka kirawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna me, a nuna me muhimmanci abin da za a bayar. In kana aika wa mutum da wani abu, ya ce wannan gashi akai wani, gashin juwa ne, wannan gashin juwa ne, gashi ran nan sai aka ce a wani ya ce saƙon yau kan sai ka zo da kanka. Eh, sai ka zo da kanka yau, an ce ka zo da kanka. To kaga wannan saƙon gingime mene ke na musamman. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa dangane da sallah. Ana turo masa da sako, Jibril alaihi salam yana kawo masa sako, sai aka ce a'a, yanzu je ka zo da shi, je ka taho da shi, sannan a bashi wannan sako. To shi sa Allah ta'ala ce inna salata, haqiqa ita sallah, kanat 'alal mu'minina, ta kasance kuma bata gushe ba. Yace wannan kana maslubuz zaman, ba mai zamani bace, nasikha ce, ba ta ce tana nufin a baya abu ya kasance ba, ya kasance kuma ina nan yana tafiya, bana tana nan ta tabbata akan mu'minai, kuma tana nan har yanzu tana ci gaba da tabbata akan mu'minai a matsayin ta na kitaban maktuban, wato abar farlantawa, abar rubutawa, mawqutan, bisa lokuta. Ubangiji ta'ala da ya wajabta salloli, kowace sai da ya ware mata lokaci, kuma lokacin nan shi ma saboda mahimmancinsa, Jibril ne ya dinga zuwa yana yin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo rana guda, ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam salla, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya jagoranci Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sallah, aka yi asuba, aka yi azhar, aka yi maghrib, la'asar, aka yi magriba, aka yi isha, kowace aka yi ta a farkon lokacinta. Washe gari Jibril ya dawo kuma ya yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sallolin kowace a ƙarshen lokacinta. Sai ce ma baina hadaini alwaqtaini waqtin li kulli salat.
Abinda yake tsakanin lokutan nan guda biyu, lokacin da muka yi jiya da lokacin da muka yi yau, shine lokacin kowace sallah. Daga lokacin da muka yi jiya zuwa lokacin da muka yi yau, lokacin sallar asuba kenan. Daga lokacin da muka yi ta jiya zuwa lokacin da muka yi ta yau, lokacin sallar azhar kenan. Duk gaba ɗayan salloli yayi musu haka. Saboda haka sai zama kowace sallah tana da lokacinta. Shi isa yanzu idan mutum yayi sallah kafin lokacin sallar ya shiga, mai hukuncin sallarsa? Kai tsaye ko sallarsa ba ta yi ba. Yanzu wanda ya sallar magariba yanzu, kai tsaye ko sallarsa ba ta yi ba. Malamai suka ce haka nan wanda ya yi sallah bayan lokacin ta ya fita, domin dalilin da ya sa ko ce ba ta yi ba saboda lokacin ta bai zo ba. To haka nan in lokacin ta ya tafi kuma, in dai ya batta da gangan, sai dai in yana da uzuri. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakara. Wanda yayi bacci bai yi sallah ba a lokacin ta fita, aw nasiya ko imanta bai yi sallah ba har lokacin ta fita, falyusalliha idza dhakara. Lokacin da ya tashi ko lokacin da ya tuna, kawai ya sallace ta, ita ce shi a wajensa shine lokacin ta. To shi sa malamai suka ce to me ma amfanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar idan ba akwai wata magana a ƙasa ba cewa wanda ibanta da gangan bai da hanyar da zai iya rama ta? Domin in dai kai ta kafin lokaci ba ta yi ba, to me zai sa ta yi bayan lokacinta? Saboda lokaci ne da Allah izana mata daga nan zuwa nan. So kai sai ka zo an ce wanda ya yi kafin ya ƙarasu lokacin ba ta yi ba, wanda ya zo lokacin ya wuce ya fita cikin lokacin kuma ya za ta yi? Suka ce shi ma sallarsa ba ta yi ba, ba zai iya rama wannan sallar. Wasu malamai su ce a tunda dai ta hau kansa, ya ta zama bashi a kansa, dole sai ya biya sallah din. Amma dai wasu na ganin cewa ko yayi ma yayi ta ne ba za ta ba sallar da take cikakkiya ba, dan ba ta da rukuni, babban rukuni. Kuma in kana karanta rukunan sallah, me yake cewa farlan sallah guda 15 da mai lalari ya kawo ko guda 15, me na farko? Dukhulul waqti. Dukhulul waqti shine rukunin farko. To kaga kai baka da waqti din, so daga kaga sallan ka ce sallan ka fitewa. Shi sa wajibi duk yadda mutum zai yi, don halin da mutum yake ciki, yayi sallah a lokacinta. Shi sa da rashin lafiya da shagalta da wasu abubuwan duk gaba ɗaya ba uzuri ba ne. Ko mara lafiya in dai yana cikin hayyacinsa, to sai yi sallah. Ya danganta da yanda ya fattaqullaha mastata'tum, ya danganta da yanda ya sami kansa. In zai iya yi a zaune, ya yi a zaune. In zai yi a kishingide, a yi kishingide. In ba zai iya yi ba, a yadda yake a kwance a rigingine ya yi sallah. Da zai yi sallah din shine ya yi sallansa da zuciyarsa. Yanzu ya riya cewa ya yi kabbara, ko bakinsa ba zai iya magana ba, ya yi kabbara, ya yi kama, ya yi kabbara, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'u a zuciyarsa, ko ba inda yake iya motsawa jikinsa. Ya yi ruku'u, ya dago daga ruku'u, ya yi sujuda, ya dago ya sake sujuda, ya tashi raka ta biyu, yana lissafawa har ya gama, ya yi sallama. Wannan sallan kuma inda zai warke an jima ba zai rama ta ba, saboda iya abin da zai iya yi kenan yayi, abin da yake wajibi a kansa kenan ya yi harkokinsa, sannan ya zo ya yi ta ce bari mu samu mu yi ta a nitse. To da masu yaƙin nan su ya kamata a bari. Waɗanda muka gani jiya cewa fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-sala, aka ce wannan su zo su tsaya suna kallon abokan gaba, sannan su juya, wannan su zo a yi raka ɗaya da su a aje. Allah yana cewa kuma lalle lalle fa wala ya'khudhu hidrahum, ko su kula fa wa aslihatahum, su riƙe makamansu, kar fa su sake, kar fa su sakaci. Wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Yanzu duk wanda Allah ya ta ce musu ku kula, ku kula, kafiran nan fa so suke su samu dama akan ku kirs su afka mu. A duk da haka Allah bai ce musu to tunda ma haka ne mana a bari a lissafa, mu sani daga sallar azhar ta jiya muna nan muna lissafi, mu je a yi ta yaƙi. Saboda su da suke yaƙin ma fa sallar suke wa yaƙi, ba sallar suke so mutane su shigo ba, sallar suke so su sami gindin zama ba. Amma duk da haka, saboda mahimmancin sallah a lokacinta, waɗannan mutanen ba a ɗaga musu ƙafa ba.
A ce in kun gama kun idar da yaƙin, sai ku lissafa sallolin da suka kubuce muku, sai ku je ku samu guri a nitsa cikin inuwa, ku ajiye makamanku, ku yi alola, sai ku yi sallah. Ba ce musu haka ba. Saboda duk yanayin da kake ciki, duk yadda za ka yi sallah ɗin, ko ta zama misali irin yadda aka faɗa cewa sallar da za ta kasance ba ruku'u ba sujuda saboda yanayin da kake ciki, to gwara ka yi ta a haka ba ruku'u ba sujuda ɗin akan ka bari kana so wai ka yi mai ruku'u da sujuda amma lokacin ta zai fita. Yanayin kana kan halin tafiya, kana jirgi, kana mota, in lissafin ka ya nuna cewa ba za a tsaya ka sami masallacin da za ka yi sallah ko gurin da za ka yi sallah ba har rana za ta faɗi, ba ka yi azahar ba ko ba ka yi la'asar ba, to ka yi sallan ka a cikin mota, ka yi sallan ka a cikin jirgi. Ya fi duk yadda mota ta juya, ba sai ka tashi ba, ba sai ka yi sujuda ba, ba wurin da za ka yi, amma ka yi sallanka a haka ɗin nan ya fi ka bari rana ta faɗi ka sami masallaci da za ka yi alola ka yi sallanka a nitse. Waccan da ka yi a cikin mota ta fi wannan da za ka zo ka yi, don wannan wacce ka yi ta ma a cikin masallaci a nitse ɗin ma a wajen malamai akwai kai kawo wajen yiwuwarta. Wasu suna cewa tunda shine bari din ka barta ta kana kallo lokacin ta ya wuce, akwai maganan za a karɓe ta ko ba za a karɓe ta ba, amma wacce ba wanda ya ce ba za a karɓe ta ba, don sallah kai a gwargwadon halin da ka sami kanka, iya kuma abin da za ka iya yi kenan a wannan lokaci. Ita kuma sallah tana da lokacinta. Allah ta'ala ce inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Hakika ita sallah an rubuta ta, an wajabta ta akan mu'minai, ya zama wato kowace da lokacinta, kowace Allah ta'ala ya yanke mata lokacinta. Allah ta'ala ya cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Aqimis liduluki shamsi, kaucewar ranar sama, kaga duluki shamsi rana ta kauce tsakiyar sama, lokacin azhar da la'asar an faɗe shi kenan ko, ila ghasaqil layl, duhun dare, magriba da isha, wa qur'anal fajr, sallah asuba kenan, wa salatul fajr, inna qur'anal fajr kana mashhuda. Ce sallah asuba mala'ikun da suke karɓan aiki suke canji a lokacin suna zuwa su yi sallah tare da mutane. Shi sa Allah ce inna qur'anal fajr kana mashhuda. Na'am.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
To Ubangiji madaukakin sarki sai cika shi wannan maganan hijira, maganan jihadi, maganan faquduhum waqtuluhum. To yanzu Allah ta'ala dama an ce Allah ta'ala ya ja hankalin mutane kar wasu su ce saboda kuskuren da suka yi ai ba za su je ma yaƙin ba, ai ba za su bi kuma waɗanda aka umarta su kama su su kama su ɗin ba saboda gudun kuskure. Wato in wani kuskure ya faru ba za a ci shikenan an daina yin aikin alkhairi ba, ko an daina yin abin da yake na daidai, ko an daina yin abin da Allah ta'ala ya umarni da shi dan gudun kada mutum ya yi kuskure. Man zallazi ma sa'a qat wa man ladhi alhusna faqat, ai ba wanda za a ce bai yi kuskure ba, ko abin da yayi ya tabbatar da cewa wannan abin haka yake daidai ne, yayi shi cikakke. Dole yau da gobe wata ran sai mutum yayi kuskure. Shi sa Allah ta'ala bayan waɗancan abubuwan da suka faru na kurakuran da aka samu wurin kashe wasu waɗanda ba su cancanta a kashe su ba, sai Allah ya ce to wala tahinu, karku kasala, karku nauyin jiki, fiftigha'il qaum, wajen neman waɗannan mutanen, bibiyan su da waɗanda suka cancanta a kama su da kama su, waɗanda suka cancanta a kashe su a kashe su. Abinda Allah ta'ala ya ce muku kawai fatabayyanu, fatabayyanu. In kuma wani abu ya faru, wani ya faɗi wata magana, abin da to kar ku ce a dan yanzu sai wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, kar ku faɗi haka. Amma in ku bi waɗannan dokoki ɗin to kar ku yi sanyin jiki kuma, wala tahinu, kar ku sanyin jiki Ibtigha'il qawm, wajen ci gaba da bibiyan mutanen, domin yin wannan shine zai ba ku zaman lafiya da tsaro. Wannan shine ka'ida ta zaman lafiya da zaman lafiya da tsaro ga al'umma. Ba suna zaune ne suna jira wasu su kawo musu hari ba su kare kansu, a'a. Idan akwai wasu mutane ɓata gari da ake zaton cewa suna da wani mugun shiri, bin su ake yi, bin su ake yi duk inda suke, da maɓoyansu, da inda suke, da ana bibiyar labarurrukansu, tsare-tsarensu, shirye-shiryensu, ina suke samun makamai, su waye suke hulɗa da su, yaya kuɗaɗensu suke, ya duk waɗannan abubuwan a bi ake yi. Wala tahinu fi ibtigha'il qawm. Ba zama za a yi sai an zo an kwashe mutane a dinga cewa ta ina suka bi, a dajin kaza. Mutane suna zaune a daji suna barna. Waɗannan mutanen da suke zaune a dajin nan, kafin su zo su yi barna sai sun yi wasu shirye-shirye, sai sun zo ma wani lokacin sun dudduba wasu guraren. Su ma da suke maɓarnata ne, suna da tsare-tsare, suna da shirye-shirye, suna magana da mutane, suna magana da wasu, suna sa a je a kafa musu kaza, su waye a waje kaza, ta wace hanya za a bi, ina za a bi, ina za a je, ina za. In ba haka ba, mutane a zuwa ci a zuwa kwashi ko kaji ne, ka zo ka kwashi kaji 200 da wani abu, abin nan ya kamata a ce kayi nisa ba a kama ka ba, ko kaji ne. Ballantana ɗan adam, ɗan adam a kwashi mutane 200 da wani abu a shiga da su daji, a tafi da su kwana da kwanaki, iyayensu suna nan ana azumi, ana jin daɗin farallan azumi, ana farin cikin azumi, su suna cikin tashin hankali. Waye za a kama ɗansa ya mace a tafi da ita daji ya samu kwanciyar hankali, ya kwan rintsawa da idansa bacci? To haƙƙin wane ne wannan? Haƙƙin hukuma ne. Ita hukuma ba Allah ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, ba kar ku sanyin jiki, kar ku nauyin kafa wajen bibiyar waɗannan mutanen. Duk inda ake tunani ko ake wata maɓoya ce ta maɓarnata, wannan gurin zuwa za a yi bibiye shi, a sami labarinsu. In dai mutane farar hula suna iya su tsari na bibiyan samun abin nan abubuwa na information daga mutane, me yasa gwamnati da take da iko, take da jami'an tsaro, take da professionals waɗanda suka ƙware, ƙwararru, wasu ma sai da aka biya musu kuɗaɗe suka je ƙasashen waje, suka je suka yi training yadda ake bibiyan maɓarnata, da yadda ake gano idansu, da yadda ake gano takunsu. Akwai waɗanda training ɗin da ake musu, ko magana suka yi maka, yadda za ka amsa su ce wannan bai da gaskiya. To duk waɗannan da suka je suka yi wannan abin, ina amfaninsa? Mutane suna zaune cikin tsoro. Za ka yi tafiya daga Kano za ka tafi Kaduna, ko daga Kano za ka tafi Abuja. Kowa in zai kace masa za tafi Abuja ta ƙasa ne da in ka ce ta sama ne, ɗaiɗaikun mutane, mutum nawa ne za su iya tafiya Abuja ta sama? Za ka bi hanya ne. Duk wanda zai masoyinka sai maka to Allah ya kiyaye. Da ake cewa Allah ya kiyaye hanya, ana cewa Allah ya kiyaye hanya ne kar wani abu ya faru da mota ko abin nan. Amma yanzu duk wanda ya ce kace maza ka tafiya, ya ce to Allah ya tsare, me yake nufi? Wani ya ce daga gari kaza zuwa gari kaza nawa ake biya? Aka ce masa in babban mota ce kaza, mu isha shi ba babban mota, wayan an kama mutum. Saboda abu ya zama kamar ma shikenan, kamar an sallama ma, har mutane suna tambaya in zaka tafi daga guri kaza zuwa kaza, in an kama ka nawa ne za a ceto ka? To yanzu a ce irin wannan yana faruwa a ƙasa, kuma akwai gwamnati da 'yan ƙasa kuma suke biyan haraji. Ai bai kamata ya zama haka ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm. Tsarin shine kar a ba zama ake yi ana jira sai mutane sun zo sun kawo hari, sai mutane sun zo sun sace mutane, sai a'a, da daji da birni ya kamata duk na gwamnati. Yadda gwamnati take bi, in ka dan fito da bulo ɗaya a zuwa sa maka jan fenti, me yasa ka ciyo ƙasar? Me yasa ka ciyo kafa ɗaya? Ba wannan ba naka ba ne, na gwamnati ne. To haka daji ma na gwamnati ne. Ya kamata duk inda surkuki da daji da ya zama gwamnati ta san me a gurin. In wasu suka je suka zauna suna shirin barna, ya kamata ana bibiyan su kafin su zo su yi barnan ma an gama da su. Ma ba ma magana ake na cewa sai sun zo sun barna ana ta magana yaya za a yi ce ana muna nan muna ta ƙoƙari wajen ceto. Yanzu ko yaran da aka ceto, yaran duk da suka je suka, wasu da aka ce an ceto su 15 da aka kama su a abin nan Zamfara ko Katsina, Dutsen Ma, ɗaliban jami'a, kwalinsu 170 da wani abu. ‘Yan mata fa. To me wannan abin ma a zo gwamnati tana shelan cewa ta ceto su. Ai ceto su ba burgiya ba ne, ce tsare su shine burgewa. Tsare rayuwarsu, da a ce an yi abin kafin a ce an je ko ina, a ce gwamnati ta kama ta dawo da su, ba ta bari ma an je an ci mutuncinsu, an ci zarafinsu. Iyaye da yawa, an samu labarin iyaye da yawa waɗanda ciwon zuciya ya kashe su saboda halin da suka ga 'ya'yansu sun shiga. A yaran da aka sace a Kebbi, 'yan mata, akwai waɗanda lokacin da aka ce an su waɗanda suka sace sun nuno su, an ga guda ɗaya har da goyon ɗa. Me zai hana wannan ciwon zuciya ya kashe iyayenta? To wannan haƙƙin in gwamnati za ta bar komai, ta bar titi, ta bar ko menene, ta koma kan wannan matsalan, ta ga cewa ta magance ta, ai ya ta cancanta. Wannan matsalan ta cancanta a daina yin komai, da ministoci da kwamishinoni, kowa ya ajiye aikinsa, a koma a ga yaya za a magance wannan matsala. Mutane suna zaune suna cikin tashin hankali, suna kan hanya suna cikin tashi, suna gidaddajin suna cikin tashin hankali. A ce ga mutane da gwamnati da komai a ƙarƙashin, suna rayuwa ƙarƙashin, amma wai suna kwana a kan rufin gida, kuma ba su isa su yi bacci gaba ɗaya ba, sai dai wasu suna bacci, wasu suna dubawa, ai sun ga wata bakon fuska, so sun ga fitilu na mashina ko me, ai maza an karar da mutane. Wace irin rayuwa ce wannan? Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya magance mana wannan abin. To Allah ta'ala ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kar ku yi sanyin jiki wurin bibiyar waɗannan mutanen. Ba cewa aka kuma ku zo ku zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba ce ku zauna a Madina sai lokacin da waɗannan suka zo suka yi muku laifi. A'a, shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka yaƙin Badar. Ai a yaƙin Badar ba su kafirai ba zuwa suka yi Madina ba, cewa aka yi ga su can ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fita, aka fita. To kaga ba kowace zama ake ana jira sai abu ya zo a kusan nan a ɗauki matakin magance shi ba. In ka bari har abu ya zo ya tarar da kai inda kake, to barna ta faru. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'aluna. In dai sun riga sun shigo, in dai sai an zo maka, in dai duk ƙarfinka lokacin da aka ce an zo maka, ai shi wanda zai zo zai maka barna ne. Ko da ka iya kayi masa wani abu, shi yana ganin cewa bari ya kaza, bari ya ruguza kaza, bari ya kaza, sun da so ike dai ya zama ne ya maka barna. In takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin raɗaɗi, kuna samun kansu cikin damuwa, wani lokacin al'amari yana juya muku ya zama abin ya same ku, ko kuma wato ainihin cin nasara ya zama a ɗaya ɓangaren ba a ɓangaren ku ba. In takunu ta'lamuna, to ku sani cewa fa innahum ya'lamuna, su ma suna samun kansu cikin raɗaɗi. Duk waɗannan da miyagun mutane da azzalumai, babu wanda yake cikin kwanciyar hankali. Suna sa mutane a cikin kwanciyar hankali da tashin hankali, ko su ci wannan, su cire duk wani tallafi da talaka zai ji daɗi, zai nema ake a ce sai an gutsire shi, sai an cire shi. Kamar dubawa ma ake ina ne talaka ike numfasawa, ina ne ike jin ɗan sauƙi-sauƙi, a toshe wannan sauƙin. To in takunu ta'lamuna, talaka suna jin raɗaɗi, suna fa innahum ya'lamuna, wallahi su ma Allah ba zai basu lafiya hankalinsu a kwance ba. Duk abin da za ka yi na zalunci, ba abin da zai zama wa ka sami kwanciyar hankali. Ka tara kuɗin, ka samu mulkin, ka mai, amma Allah ta'ala zai cire maka kwanciyar hankali kuwa. Kana nan kana zaune kana ganin mutane za su kwanta suna tabbaci, kana mamaki. Kai kwayan ma in irin ta jiya ka sha, baccin ba zai zo bai, ka ƙara. Wasu daga cikinsu sai sun sha abin maye, sun hankalinsu ya fita, ba tunani kenan, sun sannan su iya bacci. Amma inda za su tuna da kaza, wane yanzu ya canja sheka daga jam'iyyar ka, wane fa ya ce ba zai yadda da tazarce ba, wane ya ce kaza, wane kaza, a wuri kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kullum a cikin wannan zulumin suke. Ana cikin wannan zulumin kuma kullum ana tafiya, yau, gobe, jibi, gata, kuma sai a ce to fa ya ranka daɗe, kaga ya fa kamata mu fara fa shirin abin nan campaign, kaga yanzu saura shekarar mu kuma ya rage bai kai shekara 2 ba. To.
Kuma sai kuma hankali kuma ya juya, ya za a yi, ya za a yi saboda daɗin mulki, saboda ya za a yi a ci gaba da wannan abin nan. To kaga duk wannan babu kwanciyar hankali a ciki, babu nutsuwa a ciki. Ko ba waɗannan abubuwan, mutum yana zaune cikin daɗin mulki da ƙasaita, in ya tuna cewa wannan abin ba zai dawwama ba, wataran zai zo guri ba wanda zai tashi, ba wanda zai yi kaza, ba wanda sai ya zo, sai an yi kaza, sai an ji ba a yi sa a fara program ba, sai ya zo, sai itina cewa watakil ran da ya zo program ɗin yana zaune ya hango wani tsohon gwamna ko tsohon sanata ko tsohon abin nan, shi ma yana na a cikin mutane ya aje hularsa ma saboda zafi. Shi kuma yadda ta zo masa, shi ma wata rana haka za ta faru, ya zo gurin ma ba wanda ya san ya zo, jiya wallahi wanda ma na gan shi ya zo, awa shi ma ya zo, eh ya zo. Wanda da ba a isa a fara taro ba sai ya zo, ko me za a zauna a jira shi, yanzu ya zo ma ba wanda ya san ya zo. To ya san kuma baya yadda za a yi sai wannan lokacin ya zo. To shi ma in ya tuna wannan lokacin, ai ba kwanci hankali ba ne, shi ma ba jin daɗi, duk jin daɗin da yake wannan zai zo ya ruguza masa wannan jin daɗin. To fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, kamar yadda kuke samun kanku cikin radadi, an matsa can, an tatse can, an takura can, mutane suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali. To fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma akwai yadda Allah madaukakin sarki yake musu tasu irin tasu, yadda su ma suke jin tashin hankali. Kuma da za su tunani wurin ƙoƙarta wajen samarwa da waɗanda suke jagoranta sauƙi, to wallahi da su ma sun ga sauƙi daga wajen Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke ban ƙasa, sai Allah ya tausaya mu. Sai Allah ka ga ko menene zuciyar taka ma sai baka kariya a cikinta. In ka tuna mulki sai ce, sai ka ji cewa ai daman ba wanda ya zo mulki dan ya zauna, mulkin Allah ne kawai dawwamamme, kai ma ka zo ne saboda wasu ‘yan lokuta. In abu kaza sai Allah ya ta sa maka sauƙi a cikin zuciyarka. Duk abin da zai zo idame ka ya ta maka da hankali, sai Allah ya saka maka shi yadda zaka kalle shi cikin sauƙi. Duk abin da zai zo ya tayar maka da hankali a garinka, a cikin mutanenka, a cikin, sai Allah ya kawo hanya da tunani kwakwara, ya haɗa ka da kyawawan mutane masu nagarta waɗanda za ku yi aiki da su wurin magance waɗannan matsalolin. Saboda zuciyanka kai ma da ƙoƙarin da kake, kana kallon bayansa, kana tausaya musu, kana ƙoƙarin samun musu da sauƙi, kai ma Allah zai samun maka da sauƙi. Amma in dai ba ruwanka da bayin da Allah ta'ala ya ɗora maka nauyin su, baka tunanin yadda zaka sauƙaƙa musu, yadda zaka sauƙa musu da sauƙi, kullum tunanin ka matsa musu kake, kai ma Allah zai matsa maka. Kai ma Allah madaukakin sarki ba zai samu maka da sauƙi a rayuwarka da sauran abubuwan da kake gudanarwa ba. Amma in ka sauƙaƙa, irhamu man fil ardi, ku tausasawa, ku ci tausayi na waɗanda suke kan ƙasa bayin Allah madaukakin sarki waɗanda kuke jagoranta, yarhamukum man fis sama, wanda yake sama zai tausaya muku. Da tausayinka da tausayin Allah wanne yafi? Ba za ma a hada. In Allah ya tausaya maka, za ga komanka yana tafiya. Watarjuna min Allah ma la yarjun. Sannan ko kuma da kuke wato abin da ya same ku din akan tafarkin Allah madaukakin sarki ne ya same ku, kun ga kuna da wato fatan samun alkhairi da sakamako daga wajen Allah madaukakin sarki fiye da su waɗancan. Su waɗancan daman da yawanci abin da suke dan duniya ne. Shi saran da aka yi, dan da aka yi abin nan Uhud, da aka karkashe musulmai su Hamza radiyallahu anhu sayyidu shuhada, sai Abu Sufyan ya ce yawmun bi yawmi Badr, ai shikenan yau mu ma gashi mun rama abin da kuka yi mana a Badar. Sai wani ya ce masa ƙarya kake yi, ai lokacin abin da kake faɗa rana ce an kashe mutanenmu, mu mutanenmu suna aljanna, mun kashe mutanenku, ku kuma mutanenku suna wuta. Saboda haka ba ɗaya ba ne ba. Wannan in an abin ya same ka akan tafarkin Allah madaukakin sarki, ai abin da yasa ma mutane suke yin jihadi kenan. Wani ya tambayi wani musulmi ya ce masa, wai ko me sirri ne? Duk yaƙi, tsarin yaƙi shine a inda aka fi mutuwa nan mutane suka fi guduwa, inda ruwan mutuwa yake zubowa ake kashe mutane, ai ba nan mutane suke zuwa ba. Yace amma mu mun lura ko musulmi inda aka fi mutuwa nan kuke zuwa, mun kuma inda aka fi mutuwa nan muka fi guduwa. Yace sirrin guda ɗaya ne, mu so muke mu tafi wannan yaƙin muna yin sa dan inda za mu tafi ne.
Ko kuma kuna yin yaƙin daidai inda za mu bari. Saboda haka duk inda kuka ga za ku tafi inda ba ku yi masa tanadi ba, dole ku gudu mana. Mu kuma inda muka ga inda muka yi masa tanadi can, saboda haka in mun je dan an kashe mu za mu tafi inda muke so. Saboda haka waye zai gudu? Zai gudu abin da to watar juna min Allah, kuna burin da fatan samun alkhairi daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa kana Allahu aliman hakima, hakika Ubangiji madaukakin sarki aliman, masani, masanin fili da ɓoye. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ta'ala ya sa abin da ya faru da abin da yake faruwa da abin da bai faru ba da abin da bai faru ba, in ya faru ta yaya zai faru. Ubangiji madaukakin sarki ya san wannan, shine kana aliman hakiman, kuma mai hikima ne, da al'amuransa yana tafiyar da su bisa hikima. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.